Rantsuwa guda biyu kuma ba a musu kafara. La yu'akhizukum Allahu bil laghwi fi aymanikum. Akwai riyashashshiyar rantsuwa. Ita yashashshiyar rantsuwa iri biyu ce ita ma. Irin farko shine mutum ya ce ko ya saba, bakinsa ya saba, komai sai ya ce wallahi. Kun sa akwai wanda wallahi take zame masa al'ada. Wallahi na fito, wallahi na shiga, wallahi zan yi, wallahi ba zan ba, wallahi haka ne, wallahi haka ne, haka ne wallahi. Shi wallahi nan ta zame masa kamar ba ma rantsuwa bace a gurinsa, ya zama kamar lafazi ne da ya mai da shi na zance kawai. To irin wannan rantsuwa dama ba rantsuwa yake ba shi. Ita wallahi nan komai sai ya fasa ta a ciki. Wallahi kuwa, wallahi haka ne, wallahi sosai, wallahi, wallahi na shiga, wallahi na fito, wallahi zan shiga, wallahi zan yi, wallahi komai sai ya sa wallahi, wallahi tallahi, ai abin wallahi tallahi, ai wallahi tallahi, ka wallahi tallahi. Shi wallahi tallahi nan ta zama kamar zikiri, faɗarta kawai ke ta yi, baya ƙulla rantsuwa a kanta. Wannan ta zamo yashashiya. Bala wallahi, bala wallahi, kalla wallahi, duk ba rantsuwa ba ce, saboda lokacin da yake faɗar kalmar baya halarto da rantsuwa a kai. Ba wani abu ya ce zai yi ba ya rantse, ba wani abu ya ce ba zai ba ya rantse, kawai shigar da ita ya cikin maganganunsa kawai. Da wannan ba rantsuwa ba ce. Sannan na biyu kuma, mutumin da ya rantsuwa akan yaƙini kaza haka yake, sai ta bayyana ba haka ba ne. Misali, sai ka hango akuya daga nesa, ga ta can ta taho tana gudu. To idanka yana da ɗan gara-gara, sai ka ce la, ga kare can, wallahi kare ne. Tana isowa sai ka ga akuya ce. To a nan ba za ka yi kafara ba, saboda me? Ka yi rantsuwa ne akan yaƙini, ba ƙarya kai niyyar yi ba. Idanka ne ya yi zagi, ya nuna maka akuya a siffar kare, kuma daga ba ta bayyana ba karen ba ne. Wannan shi ake kira ka rantse akan yaƙini sai ta bayyana ba haka ba ne. Wannan ba za ka yi kafara ba.